Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Faruk Kabir Yakub, kuma na taso ne a nan garin Kano. A nan aka haife ni a cikin gari, wanda kuma na taso a unguwar Ɗorayi. A nan aka yi gwagwarmaya ta karatu a ɓangaren abin da ya shafi boko da kuma Alƙur'ani.
Ta bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Yusuf Ishaq Ibrahim, ni ma an haife ni nan garin Kano, unguwar Sheka, sannan kuma daga baya muka taso muka koma unguwar Na'ibawa, wanda har zuwa yanzu a nan muke zaune. A nan ne karatu da ya shafi ɓangaren karatun Ƙur'ani mafi yawanci da kuma abin da ya shafi karatu na takarda ko karatun zamani daga matakin firamare, inda daga baya na yi sakandare da jami'a kuma a wasu unguwannin waɗanda ba unguwar wannan Na'ibawa ɗin ba. Wannan kenan a taƙaice. A musabakar Alƙur'ani da muke ta gwagwarmaya a cikinta, ni na shige ta ne daga shekarar 2015 na shige ta, bayan mun kammala haddar Ƙur'ani kenan, da shawara daga ɗaya daga cikin malamai waɗanda na koyi karatun yadda ake karanta Ƙur'ani da ake kira tajwidi a wurinsu, shine wani Inuwa, wanda shi ma sananne ne a nan jihar da kuma ƙasa baki ɗaya da duniya ma akan abin da ya shafi harkar karatun Ƙur'ani, musamman musabaƙa ɗin. To da shawararsa, tunda na fara zuwa wurinsa karatu, to da shawararsa na shiga ita wannan gasa ta karatun Alƙur'ani daga abin da ya shafi ɓangaren izu 20, sannan daga baya na zo na yi izu 40, sannan daga baya na zo na shiga izu 60, sai kuma izu wanda aka ƙirƙiro shi kamar shekara 2 kenan da ta wuce, ɓangaren ƙira'at, wanda shi ma na shiga na yi musharaka a ciki a shekarar da ta gabata. Wannan kenan abin da ya shafi musabaka wadda take ta gida. Sai kuma musabaƙoƙi waɗanda suke na waje, na ɗan yi musharaka haka a musabaƙoƙi waɗanda za su kai kamar guda biyar haka ko shida. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, hakika na fara musabaƙar Ƙur'ani shekarar 2013, yanzu kusan shekara 12 kenan, wanda na yi izu daban-daban, na yi izu 20, na yi izu 40, na yi izu 60, na yi izu 60 da tafsiri. Sannan kuma yanzu muna kan gwagwarmaya akan abin da ya shafi ƙira'at. To waɗannan izuzzuka gaba ɗaya na wakilci jihar Kano sau biyar. Na wakilci Kano a izu 20 sau ɗaya, izu 40 sau ɗaya, izu 60 sau biyu, sai kuma izu 60 da tafsiri sau ɗaya. Yanzu kuma ana gwagwarmaya akan abin da ya shafi ƙira'at. Sai kuma akwai ɓangaren musabaƙa ta ɓangaren Izala, ƙungiyar Izala. Na wakilci jihar Kano a mataki na izu 60 da tafsiri a shekarar bara, wanda na samu matsayi na biyu a ta ƙasa. Sannan sai kuma akwai musabaƙar da aka yi ta a Afirka shekarar 2019, na wakilci Najeriya a ƙasar Tanzania, wanda aka samu matsayi na biyu.
Ta babban nasara ita ce nasara wadda abin da ya shafi ɓangaren karatu, musamman abin da ya shafi gyaruwar karatun mutum. Duk da har yanzu ana kan neman kan gyaran karatun tun, amma babban abin da ya ba da gudunmawa bayan wurin malamai da Allah ya sa muka ɗan samu damar zama suka muka ɗan ɗosana daga abin da Allah ya ba da ikon ɗosana ɗin. To babban abin da ya ƙara taimakawa shine shiga ita cikin gwagwarmaya ta musabaƙar Alƙur'ani ɗin, musamman abin da ya shafi kamar yadda na faɗa iya karatu ɗin. Duka da muna iya bakin ƙoƙarin mu, to amma sanda mutum ya shiga harkar musabaƙar zaka ga mutum ya fi dagewa sosai, Ya fi dagewa saɓanin a ce mutum ba musabaƙar yake ba. To a lokacin gaskiya har zuwa yanzu ana kan gwagwarmayar nema ɗin. To akwai nasarori da yawa ta wannan ɓangaren, yadda mutum inda zai ɗauko karatun shi na kamar shekarun baya can farko farkon fara a gwada da na yanzu, mutum koya ne dai ana ɗan ganin ɗan bambanci kaɗan dai haka. Alhamdulillah. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren abin da yake shi ma na ɓangaren riƙon hadda Ƙur'ani. Da za ka ga mutum duk yadda ya ɗan karatu sai ka ga ana ta ɗan samun kuskure, musamman abin da ya shafi kuskuren hadda, wanda yana daga cikin abin da yake bawa da yawa daga cikin 'yan musabaƙa wahala ɓangaren hadda. To a haka dai ana yi ana yi ɗin, za ka ga abin yana ɗan raguwa ba laifi. Yadda za ka ga misali tun ana yi mutum ja ɗaya ya zo ya ta samun matsala, to sai ka ga ƙila har sai a kai ama ja uku ma ƙila matsalar da za a samu za ta zama ‘yar kaɗan. To haka dai har yanzu ake kan gwagwarmaya. Sannan kuma abin na uku shine ɓangaren abin da ya shafi kamar musabaƙoƙi na ƙasar waje, wanda musabaƙoƙi na ƙasar waje nasarori da aka samu ta irin wannan ɓangarorin sanadiyyar ita musabaƙar shine kamar misali musamman abin da ya shafi haɗuwa da waɗanda suke manyan malamai waɗanda suke na duniya, wanda da mutum kamar a ce irin shekarun baya mutum yake burin a ce dama ya ga malam wani, kawai sai ka kun haɗu da shi a wata musabaƙa har ka samu waƙila ka samu damar yin karatu a wurinsa ko ya baku wata shawara ko kaza ko irin wannan. Sannan abu na huɗu shine abin da ya shafi ɓangaren haɗuwa da mutane daban-daban waɗanda suke na ƙasashe, wanda za ka ga ƙila wannan ga yanayin karatun ƙasarsu, ga yanayin karatun kaza, to wannan sai ya sa kai ma sai ka ga ka ɗosana daga wurinsa, musamman in mutum bai sa wa kansa jin cewa ko shi ya fi kowa ba. In dai ka zauna da wanda yake ya fi ka karatu ko kaga za ka iya ƙaruwa da shi, ka ce ya ƙarar da kai, to za ka ga za ka ƙaru ɗin. To abin da ya shafi wa'annan su wa'anda suke 'yan ƙasashen waje daban-daban, akwai irin wannan kyakkyawar alaƙar wadda har yanzu za ka ga wani ma ƙila akwai alaƙa, ana karatu tare ko ana muraja'a ko ana kaza ko ana gaisawa. Wannan dai daga cikin nasarori ne wa'anda aka samu. Sai kuma abin da ya shafi abu wanda yake kamar nasara ta ɓangaren irin ko kyauta haka. Ni duka kyautukan da aka mun musabaƙa, ni ba kyautar da ta mun daɗi sosai wadda kuma ta tsaya mun a rai irin wadda da muka yi musabaƙa wadda wani gidan TV na Gaskiya TV ya ɗauka, ya ɗauki nauyi, aka ba mu kujerar hajji. To wannan gaskiya har yau ina jin farin ciki sosai dangane da wannan, ina jin farin ciki wanda yake mara misaltuwa dangane da wannan. Sai dai fatan Allah ya ƙara mana nasara.
To ai kusan gwani duk ya ambaci duk nasarorin da aka samu, sai dai ƙari game da abin da shi gwani ya faɗa. A ita musabaka gaskiya ita takan sa mutum karatunsa ya gyaru ta ɓangaren gogewa wajen tatbiki, wanda inda mutum baya cikin tsarin to da yanayin ƙwarewarsa da karatu da tatbiki abin ba zai kai wanda baya yi ba. Sannan kuma abu na biyu shine kaga kamar a nan jihar Kano, idan Allah ya sa mutum ya samu nasara za a tafi musabaka ta ƙasa, to yakan samu damar zama a wajen alƙalai daban-daban, a zauna a yi masa training wanda idan za a tafi musabaka ta ƙasa. To wannan gaskiya shi ma ba ƙaramar nasara ba ce, ka je ka zauna wajen malamai su gyaggyara ma karatunka. Sannan bacin wannan nasarar akwai nasarar a aikin hajji kamar yadda gwani ya faɗa, wanda gaskiya ni ma kusan babu wani abu wanda nake ji daɗinsa kamar lokacin da mai girma gwamna ya ba da kujerar aikin hajji. Wato gaskiya wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan nasara wacce da ita zan rufe ita ce ta assasa makaranta, wanda ita musabaka ita ta ba da wannan damar har aka samu aka assasa makaranta. Ina tunanin gwani shi ma akwai makaranta wacce ya assasa, wanda kuma duk wannan suna daga cikin nasarori na musabaka da aka samu. To gaskiya shi karatun Alƙur'ani gaba ɗaya akwai ƙalubale a cikinsa.
Ni dai babban ƙalubalen da na samu a karatun Ƙur'ani gaba ɗaya shine ƙalubale na ɗan matsawa akan karatu. Gaskiya da yake mun taso a gida, mahaifinmu ba abin da yake mai da hankali akan ya ga mun yi face karatun Alƙur'ani. To sakamakon wannan karatun Alƙur'ani ya matsa mana sosai da sosai, wanda kullum in dai yana gida, to kusan yawancin lokutan zai tsare mu ne mu dinga karatu. Ko irin an yi makarantar hutun makarantar boko, to yana tsare mu a gida ya ce mu zauna mu ci gaba da karatu da safe da rana da daddare. To wannan yana daga cikin ƙalubale. Sannan daga cikin ƙalubale, mun tafi mun bar gida, tunda an ɗan yi tafiya zuwa garin Kura, an zauna da mutane mabambanta. To shi ma wannan ƙalubale ne, tunda in dai aka bar gida, to ba yanda za a yi garin da ba gida ba ya zamto daidai da gida. To wannan shine ɗan taƙaice.
Ƙalubale, dama kowace tafiya ba a rasa ƙalubale, amma ƙalubalen gaskiya ba wani mai yawa ba ne sosai. Daga ciki akwai shi kamar abin da wani ya faɗa, kamar ɓangaren barin gida haka. To ni ma na tsinci kaina a wannan yanayin a shekarun baya, inda ni ma na je garin Kuran, mun zauna cikin 'yan uwa ɗalibai gaban malamai domin gyara karatu da kuma neman tilawar Ƙur'ani. Sannan ƙalubale na biyu, abin da ya shafi kamar rashin kuɗi haka. Dama wannan duk ɗalibi ya sani, in dai mutum zai yi ɗalibta, to mutum zai yi fama da irin wannan. To an yi fama da wannan rashin, a ce mutum ya iya kaiwa wata guda ma ₦100 ma ta gagare ka, saboda mutum ba shi da abin da yake yi sai Ƙur'ani ɗin. To amma dama kuma komai yana lokaci ne, kuma yana zuwa yana wucewa. To alhamdulillahi. Sai kuma abin da ya shafi ƙalubale na wanda har yanzu ba za a ce an kuɓuta daga shi ba, shine ƙalubale na wanda yake mutum zai yi ta fama da zuciyarsa. Lokaci zuciya ta dinga ce ma yi kaza, ko karatun ma kar ka yi, ko kaza. Irin wannan dai muna da roƙon Allah ya ba mu jajircewa da tabbatuwa akai da kuma yin komai saboda shi. Yawwa, to shi karatun addini dama, musamman karatun Ƙur'ani, ai mutum bai kamata ma mutum ya yi wai don ya ɗaukaka ba. Idan mutum ya haka, to tun farko ya rusa aikinsa. Komai mutum zai yi, idan ya yi shi don Allah, to ɗaukakar ko ba ka so ko kana so, idan Allah ya zaka ɗaukaka, to zaka ɗaukaka. Sannan kuma ita dan mutum ya ɗaukaka ba shi yake nuna ya fi kowa ba, tunda yanzu ai shaiɗan ya ɗaukaka yadda kowa ya san shi a duniya. Tun daga tarihin kafa duniya har zuwa yanzu shaiɗan kowa ya san shi da ɗaukakarsa. To amma ɗaukaka ce wadda take ta Allah wadai, wadda take ba a san irinta. To saboda haka duk wanda yake karanta Qur'ani ya ƙoƙari ya ma yaƙi da wannan ɗaukakar duk yadda mutum zai yi, saboda ita ɗaukaka jarraba ce babba, jarraba ce babba. Idan kuma Allah ya kawo mutum, ba yadda zai sai ya karɓa, ba yadda mutum zai sai ya karɓe ta a haka. Saboda haka dai kawai mutum da abin da zai yi dan Allah, idan Allah yana so ya ɗaukaka ka, to sai zai ɗaukaka kan. Amma babu ɗaukakar da ta kai shine ka kuɓuta a wurin Allah, ka je wurin Allah salin alin, ku haɗu da Allah lafiya, ka haɗu da Allah ya girmama ka, ya baka duk wani girma da yi wa masu Alƙur'ani a alƙawari. Saboda haka ni dai shawarar da zan bayar kenan, kan ma mutum ya sa burin cewa yana so ya ɗaukaka ne ko yana so a san shi. Idan mutum ya haka, gaskiya ba zai tsira a wurin Allah ba. Sannan kuma ɗaukakan ma ba ma tafiya samuwan ba. Duk wanda ya ce wai lalle shi kutsa kai zai sai an san shi, to ya haɗa kanshi da wahala. Allah ya raba mu da ita.
To, mu dai har yanzu mu ma ɗalibai ne, kuma muna cikin gwagwarmayar ita musabaƙa, wanda mu ma muna da buƙatar nasiha. To amma dai a jan hankali game da 'yan uwa 'yan takara, mutum ya tsaya ya yi karatunsa da gaske. Sannan kuma magana akan kamar gulmace-gulmace akan 'yan takara, a ce wane kaza, wane kaza, to wannan bai kamata ba, musamman saboda shi mutum ma'abocin Ƙur'ani, dukkan wasu halaye waɗanda shi Alƙur'ani ya hana, to bai kamata a ce an samu shi.
Shi ma'abocin Alƙur'ani da shi ba. To saboda haka mutum ya tsaya ya yi mu'amala da kowa da abokansa 'yan takara ba tare da jiji da kai ba ko jin kafi wani. Saboda ita musabaka, kamar yadda malam ya faɗa, don cin musabaka ba shi yake nuna mutum ya fi kowa ba. Haƙiƙa mutum zai iya zuwa ya fi ka karatu, ya fi ka komai, amma a zo a yi musabaka ka zo ka samu nasara a kansa, wanda kuma hakan ba shi yake nuna ka fi shi karatu ba. Hakanan bai kamata ɗan takara ya kasance yana da ƙafafa ba ko ji da kai, mutum ya ƙasƙantar da kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa ma tawada'a ahadun illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. To wannan shine a taƙaice ɗan nasihohi na ga su 'yan takara abokaina.
To abin da ya shafi zamana a gida ƙasarmu Najeriya, ko kuma ko ina nan ne ko bana nan, kamar shekara guda baya Allah ya mun baiwa da samun akwai wani markazi daga cikin wurin koyar da Ƙur'ani a ƙasar Kuwait, inda na je musabaka shekaru 2 baya haka. Allah ya bani baiwa da suka ɗauke ni a matsayin malami wanda zai karantar da Ƙur'ani da kuma abin da ya shafi ƙira'at gaba ɗaya. Wannan daga shekara guda kenan zuwa yanzu, sai dai in ɗan samu dama in dawo hutu. Sannan kuma maganar dawowa, insha Allah, ai duk inda mutum ya je, burin mutum dama abin da ya kai shi, in ya ga ya cimma to ya dawo. Insha Allah muna nan muna roƙon Allah ya ba mu ikon dawowa ƙasarmu Najeriya domin hidimta mata iya bakin ƙoƙarinmu, kamar yadda da abin da yake kuma zai kawo mata ci gaba, iya yadda za mu yi, muna nan ne ko ba ma nan, muna ƙoƙarin ba da shawara da kuma kamar a ce ko kafa waɗanda suke abokan karatu waɗanda za su iya kula da abubuwan da muke gudanarwa bayan tafiyar mu su ci gaba da shi. Amma insha Allah muna sa ran, akwai sa ran cewa za a dawo ɗin insha Allah. Amma dai yanzu dai ina zaune a can ɗin, ina zaune can Kuwait, alhamdulillah. To ni makaranta ta na kafa ta kamar shekara 3 baya a can unguwar mu ta Na'ibawa, a inda musamman abin na ba da ƙarfi ne wurin ɗaukar ɗalibai waɗanda suke yara haka, waɗanda suke ba manya ba sosai. Kuma abin da karatun namu ya fi shafa shine ɓangaren karanta Ƙur'ani, iya karanta shi yadda ya kamata da kuma haddashi a can unguwar tamu ta Na'ibawa. Sunanta Al-Imamul Kisa'i.
Eh to, ni ma a inda nake zaune Geda Tsakuwa, Allah ya mun baiwa da kafa ita makaranta wanda shekarar ta kusan 5 kenan ina ji da kafa ta, wanda kamar yadda gwani ya yi bayani, ita ma makaranta ce ta ƙananan yara, wanda abin da ake mai da hankali a makarantar shine da iya karatun Alƙur'ani da tatbiƙi da kuma haddace shi hadda mai kyau, wanda kuma makaranta ce ta ƙananan yara haka. Sunan makarantar Al-Itqan li Tahfizil Qur'an wa Dirasat Islamiyya.
Ta ni shawara da zan bayar shine shawara guda biyu. Shawara ta farko shine al-ikhlas, mutum ya koyi ilimin dan Allah, ba dan ganin cewa misali ko ana ta kowa yana shiga kawai mutum shi ma bari ya shiga ko dan a san shi ko dan kaza. Mutum ya yi ya koya dan Allah. Sannan na biyu al-mutaba'a, ya bibi malamai waɗanda suke masana a wannan ɓangaren, ya je ya koya a wurinsu, ba mutum ya ɗau Ƙur'ani ko ya ɗau littafi ya ce bari ya shiga ɗaki ya rufe kanshi kawai ya je ya haddace ba. A mutum ya bibi malamai ya koya a wurinsu, wannan shine.
Na'am, ɗan ƙarin da zan yi akan abin da malam ya faɗa shine wajen bibiyan malamai, ya kamata 'yan takara gaba ɗayanmu mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waya, saboda ita wayar mu a yanzu ta zamto larura. Za ka ga ko kusan kowa yana da waya. To galibi akwai makarantu waɗanda ake karantarwa online haka na ƙira'at. To ya kamata Shi ma idan mutum a misali bai samu malamin da zai je face to face shi da shi ba, to yana da kyau ko da ma kuma ya samu ya ƙara da malamai haka na Larabawa da sauran malamai ma na nan gida. Akwai makarantu waɗanda aka buɗe na online na ƙira'at, to su ma suna taimakawa insha Allah. Amma dai mutum ya zauna shi da kansa da Ƙur'ani ya ce zai koyi ƙira'at, wannan gaskiya ba shi da hakan, ba zai sa mutum ya iya yanda ya kamata ba. Sannan kuma bacin wannan akwai mutun, a tsaya a haddace su da kyau, mutun Shatibiyya da Durra da sauran dukkan wanda suke da alaƙa da wannan babin na ƙira'at. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.